Masu sauraro da kuma kallon a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Modern Farming TV. A yau, kamar yadda kuke gani kuma kuke sauraron mu, muna kan gabar da za mu kawo muku yanayin yadda ake tafikar da kiwon talotalo na gargajiya. Ma'ana, za mu yi bayani a yau a yanayin yadda ake gabatar da kiwon talotalo na gargajiya, wanda kuma idan masu kallon mu na biye da mu, in Allah ya so ya kuma yarda, a shirinmu na gaba za mu yi muku bayani kan yadda ake tafikar da kiwo irin wannan wanda yake na zamani, wanda aka zamanantar da shi, wanda ba irin wannan ba. Don haka a wannan karo muka zaɓi mu yi amfani da wannan dama wurin gabatarwa da mai kallo yanayin yadda ake yi a tsari irin na gargajiya. Alabashi a shirinmu na gaba mu yi bayani kuma mu nuna mai sauraro da kuma kallon mu yanayin yadda abin yake tafiya a halin yanzu, wato na zamani kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine tsarin yanayin yadda ake saka talotalo a tsari irin na gargajiya. A wannan wurin kuna ganin wurin da ake ba su abinci kenan, wanda a cikin wannan kwanukan 'yan ƙananu da kuke gani, a ciki ake zuba musu abinci duk lokacin da suke da buƙatar abinci, musamman da safe ko da yamma, akan zuba a ciki. Shi wannan tsari na wannan kiwo suna amfani da dusa ne kamar yadda kuke gani yanzu za mu yi describing muku. Suna amfani da dusa wadda ake ba wa tumaki kamar yadda kuke gani, wannan ita ce. Yayin da suke idan za a ba su su, saboda yanayin yadda bakin su yake, ana jiƙa ta, bayan an jiƙa sai a saka musu a cikin waɗannan kwanukan, sai su riƙa amfani da shi, ma'ana suna sha kenan. Wannan wurin da kuke gani kuma shine wurin da aka ware musu na musamman, wanda idan wata na da buƙatar ƙwai ko kwanci da sauransu, abin da ya shafi kwanci, a nan wurin suke yi. Don haka dai wannan ɗan ɗakin da kuke gani na talatalan da take tana yin kwanci ne ko kuma lokacin da take ƙwai. A yanzu ma kamar yadda za ku gani akwai talatala a ciki wadda take yin kwanci a halin yanzu. Akwai wurare wanda yake wuri ne wanda suke iya hutawa a wurin, wanda akwai bishiya, wanda idan yanayi na zafi ko kuma suna da buƙatar su huta suke zuwa ƙarƙashin wannan bishiyan su kwanta ko kuma su tsaya domin hutawa. Yawwa, wannan ainihin talatalan da take kwanci kenan a cikin ɗan wannan ɗakin. Ɗaki ne da aka haɗa shi a gargajiyance, gashi nan kamar yadda kuke gani da 'yan dutsuna da kara da sauransu. Yawwa, wannan itatuwan da kuke gani muna nunawa a halin yanzu su ne itatuwan da suke kwana a kai. Maimakon za ku ga cewa mafi yawanci su abubuwa ne da suke hawa kan katanga ko bishiya da sauransu su kwana. Wannan bishiyan kuma shine wurin da suke hutawa. Su tsarin da ya shafi wannan abu na gargajiya, ba abin da ya shafe su da yanda za su haɓaka ainihin irin da suke amfani da shi na wannan talotalo, ba abin da ya shafe su da favorable condition, ma'ana condition yanayi mai kyau da za su samu domin su ƙara girman su ya ƙaru fiye da yadda suke yi a halin yanzu. Kuma uwa uba, ba sa amfani da medication care, ma'ana su tabbatar da cewa sun samar musu da kiwon lafiya na gari, wanda wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin su yi girma sosai kamar yadda ya kamata. Don haka idan mun zo bayanin noman talotalo wanda yake na zamani a cikin shirye-shiryenmu na gaba, insha Allahu za mu yi muku bayani yanda kuma. Yau wannan shine roba ruwa kuma da ake ba su ruwa, wannan kamar yadda Hausawa suke kiran shi da cali. Wannan shine abin da ake amfani da shi wurin zuba musu ruwa. Idan an zuba musu ruwa suna saka bakin su ta cikin yar kafan nan domin su sha. Kamar dai yadda muke muku bayani, wannan shine tsari na ainihin kiwon talotalo a gargajiyance. Don haka ka danna subscribes, mai kallo da sauraron mu, domin jin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da faɗakarwa, musamman kan abin da ya shafi noma da kiwo na zamani.